Shahararren ingantaccen mawaƙi wanda ke taka rawar gani kuma ya fitar da waƙoƙin shi masu daɗi. Za mu iya cewa wannan mawaƙi watakan wannan aka fi sani da Sani Ahmad Ɗanbaiwa, tabbas mawaƙi ne wanda ke taka rawar gani kuma yake fitar da ayyukan shi iri daban-daban. Wani duniya tana sauraron wannan ayyukan nashi kuma tana jin su, tana jin daɗin su, tana matuƙar yaba da su. Zan iya cewa an kana ɗaya daga cikin wanda kake bibiyar wannan channel ɗin mai albarka, wacce take matuƙar ƙoƙari wajen ganin ta fitar da manya-manyan ayyuka masu daɗi masu ratsa zuciya, za ka yi min share bidiyon zuwa group ɗinka na WhatsApp da na Facebook domin ka tabbatar da cewa kana bibiyar wannan channel ɗin kuma kana bibiyar dukkan wasu ayyuka iri daban-daban wannan channel ɗin take ƙoƙari wajen ganin ta kawo muku, kuma kun ji su, kun ji daɗin su, kun yaba da su. Za mu iya cewa wannan mawaƙi mai suna Sani Ahmad Ɗanbaiwa ya ɗau lokaci da dama yana fitar da waƙoƙi masu daɗi masu ratsa zuciya, wanda da zarar ya fitar da waƙa ku kanku za ku ji ta, ku ji daɗin ta kuma ku yaba da ita, amma ku yi masa comment na jin daɗi. Tabbas idan wannan mawaƙi na ɗaya daga cikin mawaƙin da ke burge ka, za ka yi mana share ɗin bidiyon zuwa group ɗinka na WhatsApp da na Facebook domin ka tabbatar da cewa kana bibiyar wannan channel kuma kana bibiyar dukkan wasu ingantaccen ayyuka wannan channel ɗin take ƙoƙari wajen ganin ta kawo muku, kuma kun ji su, kun ji daɗin su, kun yaba da su. Za mu iya cewa wannan mawaƙi idan kuka duba da yanayin waƙoƙin da yake fitarwa, za mu ga waƙoƙi ne wannan idan kuka saurare su tabbas za ku ga a shekarar 2023 za mu ga bai fitar da wasu waƙoƙi masu daɗi ba, amma tabbas a shekarar 2024 ya fitar da wasu waƙoƙi wanda za ka je ka ji daɗin su kuma ka tabbatar da su. Hakan zalika idan ya fitar da ayyuka za ka tabbas za ku ga duniya tana bibiyar su kuma tana jin daɗin su. Da ku ci gaba da bibiyan mu kuma ku ci gaba da danna mana kalmar ta alamar like da kuma alamar comment da kuma alamar sharing domin hakan ya tabbatar da cewa shahararren ingantaccen mawaƙi wanda ke taka rawar gani kuma ya fitar da waƙoƙin shi masu daɗi. Za mu iya cewa wannan mawaƙi watakan wannan aka fi sani da Sani Ahmad Ɗanbaiwa, tabbas mawaƙi ne wanda ke taka rawar gani kuma yake fitar da ayyukan shi iri daban-daban. Wani duniya tana sauraron wannan ayyukan nashi kuma tana jin su, tana jin daɗin su, tana matuƙar yaba da su. Zan iya cewa an kana ɗaya daga cikin wanda kake bibiyar wannan channel ɗin mai albarka, wacce take matuƙar ƙoƙari wajen ganin ta fitar da manya-manyan ayyuka masu daɗi masu ratsa zuciya, za ka yi min share bidiyon zuwa group ɗinka na WhatsApp da na Facebook domin ka tabbatar da cewa kana bibiyar wannan channel ɗin kuma kana bibiyar dukkan wasu ayyuka iri daban-daban wannan channel ɗin take ƙoƙari wajen ganin ta kawo muku, kuma kun ji su, kun ji daɗin su, kun yaba da su. Za mu iya cewa wannan mawaƙi mai suna Sani Ahmad Ɗanbaiwa ya ɗau lokaci da dama yana fitar da waƙoƙi masu daɗi masu ratsa zuciya, wanda da zarar ya fitar da waƙa ku kanku za ku ji ta, ku ji daɗin ta kuma ku yaba da ita, amma ku yi masa comment na jin daɗi. Tabbas idan wannan mawaƙi na ɗaya daga cikin mawaƙin da ke burge ka, za ka yi mana share ɗin bidiyon zuwa group ɗinka na WhatsApp da na Facebook domin ka tabbatar da cewa kana bibiyar wannan channel kuma kana bibiyar dukkan wasu ingantaccen ayyuka wannan channel ɗin take ƙoƙari wajen ganin ta kawo muku, kuma kun ji su, kun ji daɗin su, kun yaba da su. Za mu iya cewa wannan mawaƙi idan kuka duba da yanayin waƙoƙin da yake fitarwa, za mu ga waƙoƙi ne wannan idan kuka saurare su tabbas za ku ga a shekarar 2023 za mu ga bai fitar da wasu waƙoƙi masu daɗi ba, amma tabbas a shekarar 2024 ya fitar da wasu waƙoƙi wanda za ka je ka ji daɗin su kuma ka tabbatar da su. Hakan zalika idan ya fitar da ayyuka za ka tabbas za ku ga duniya tana bibiyar su kuma tana jin daɗin su. Da ku ci gaba da bibiyan mu kuma ku ci gaba da danna mana kalmar ta alamar like da kuma alamar comment da kuma alamar sharing domin hakan ya tabbatar da cewa shahararren ingantaccen mawaƙi wanda ke taka rawar gani kuma ya fitar da waƙoƙin shi masu daɗi. Za mu iya cewa wannan mawaƙi watakan wannan aka fi sani da Sani Ahmad Ɗanbaiwa, tabbas mawaƙi ne wanda ke taka rawar gani kuma yake fitar da ayyukan shi iri daban-daban. Wani duniya tana sauraron wannan ayyukan nashi kuma tana jin su, tana jin daɗin su, tana matuƙar yaba da su. Zan iya cewa an kana ɗaya daga cikin wanda kake bibiyar wannan channel ɗin mai albarka, wacce take matuƙar ƙoƙari wajen ganin ta fitar da manya-manyan ayyuka masu daɗi masu ratsa zuciya, za ka yi min share bidiyon zuwa group ɗinka na WhatsApp da na Facebook domin ka tabbatar da cewa kana bibiyar wannan channel ɗin kuma kana bibiyar dukkan wasu ayyuka iri daban-daban wannan channel ɗin take ƙoƙari wajen ganin ta kawo muku, kuma kun ji su, kun ji daɗin su, kun yaba da su. Za mu iya cewa wannan mawaƙi mai suna Sani Ahmad Ɗanbaiwa ya ɗau lokaci da dama yana fitar da waƙoƙi masu daɗi masu ratsa zuciya, wanda da zarar ya fitar da waƙa ku kanku za ku ji ta, ku ji daɗin ta kuma ku yaba da ita, amma ku yi masa comment na jin daɗi. Tabbas idan wannan mawaƙi na ɗaya daga cikin mawaƙin da ke burge ka, za ka yi mana share ɗin bidiyon zuwa group ɗinka na WhatsApp da na Facebook domin ka tabbatar da cewa kana bibiyar wannan channel kuma kana bibiyar dukkan wasu ingantaccen ayyuka wannan channel ɗin take ƙoƙari wajen ganin ta kawo muku, kuma kun ji su, kun ji daɗin su, kun yaba da su. Za mu iya cewa wannan mawaƙi idan kuka duba da yanayin waƙoƙin da yake fitarwa, za mu ga waƙoƙi ne wannan idan kuka saurare su tabbas za ku ga a shekarar 2023 za mu ga bai fitar da wasu waƙoƙi masu daɗi ba, amma tabbas a shekarar 2024 ya fitar da wasu waƙoƙi wanda za ka je ka ji daɗin su kuma ka tabbatar da su. Hakan zalika idan ya fitar da ayyuka za ka tabbas za ku ga duniya tana bibiyar su kuma tana jin daɗin su. Da ku ci gaba da bibiyan mu kuma ku ci gaba da danna mana kalmar ta alamar like da kuma alamar comment da kuma alamar sharing domin hakan ya tabbatar da cewa Shahararren ingantaccen mawaƙi wanda ke taka rawar gani kuma ya fitar da waƙoƙin shi masu daɗi. Za mu iya cewa wannan mawaƙi wata kan wannan aka fi sani da Sani Ahmad Ɗanbaiwa, tabbas mawaƙi ne wanda ke taka rawar gani kuma yake fitar da ayyukan shi iri daban-daban. Wani duniya tana sauraron wannan ayyukan nashi kuma tana jin su, tana jin daɗin su, tana matuƙar yaba da su. Zan iya cewa kana ɗaya daga cikin wanda kake bibiyar wannan channel ɗin mai albarka, wacce take matuƙar ƙoƙari wajen ganin ta fitar da manya-manyan ayyuka masu daɗi masu ratsa zuciya. Za ka yi min share bidiyon zuwa group ɗinka na WhatsApp da na Facebook domin ka tabbatar da cewa kana bibiyar wannan channel ɗin kuma kana bibiyar dukkan wasu ayyuka iri daban-daban wannan channel ɗin take ƙoƙari wajen ganin ta kawo muku. Mu kun ji su, kun ji daɗin su, kun yaba da su. Za mu iya cewa wannan mawaƙi mai suna Sani Ahmad Ɗanbaiwa ya ɗau lokaci da dama yana fitar da waƙoƙi masu daɗi masu ratsa zuciya, wanda da zarar ya fitar da waƙa ku kanku za ku ji ta, ku ji daɗin ta kuma ku yaba da ita, amma ku yi masa comment na jin daɗi. Tabbas idan wannan mawaƙi na ɗaya daga cikin mawaƙin da ke burge ka, za ka yi mana share ɗin bidiyon zuwa group ɗinka na WhatsApp da na domin ka tabbatar da cewa kana bibiyar wannan channel kuma kana bibiyar dukkan wasu ingantaccen ayyuka wannan channel ɗin take ƙoƙari wajen ganin ta kawo muku. Kuma kun ji su, kun ji daɗin su, kun yaba da su. Za mu iya cewa wannan mawaƙi idan kuka duba da yanayin waƙoƙin da yake fitarwa, za mu ga waƙoƙi ne wannan idan kuka saurare su tabbas za ku.